Yawa masu girma, taken hudubar mu a yau na gaya mana ne cewa ga watan Ramadana ya gabato. Watan Ramadana ga shi ya gabato, nan da 'yan kwanaki kaɗan, insha Allahul Karim, muna cikin watan Ramadana, kasa da sati ɗaya daga yau. Ko Sha'aban a ga jaririyar watan Ramadana, ko a ce kasa Sha'aban ya zama kwanaki 30 dai, Juma'a mai zuwa insha Allah muna cikin watan Ramadana. Allah madaukakin sarki ya rayar da mu zuwa lokacin, ya sa mu cikin masu ribantar watan Ramadana da kuma masu samun babban rabo a cikinsa. A fara da mu, a karasa da mu, mu zama cikin ‘yantattu daga wutan jahannama gobe kiyama. Ya ku masu girma, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku dage da roƙonsa ya riskar da ku ga watan Ramadana mai albarka, watan azumi, watan tsayuwa, watan karatun Alkur'ani mai girma, watan ciyar da abinci, ka ciyar da masu azumi. Domin duk wanda ya riski watan Ramadana ya azumce shi yana mai imani da Allah madaukakin sarki cewa shi ya wajabta masa yin hakar, ya kuma sa kwadayi da fatan samun sakamakon lada daga gare shi, shi Allah, manzo Allah sallam ya ce za a gafarta masa dukkanin abun da ya gabata daga gare shi na kurakurai, na zunubai. Haka nan ma wanda ya tsayuwa a watan Ramadana imanan wa ihtisaban, shi ma a hakan gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abun da ya wuce shi ko kuma abun da ya yi a can baya na kurakurai da zunubai. Ashe wannan lokacin na watan Ramadana gara ba sa ce Allah madaukakin sarki yake wa bayinsa muminai. Ya ku yan masu girma, mu dage mu kara himma don samun wannan yafiyar daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Watan Ramadana wata ne da akwai wani dare a cikinsa wanda ibada a cikin daren nan ya fi ibadan da mutum zai yi a watanni 1000. Watan Ramadana, ya ku uwa, ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci da Allah madaukakin sarki ya wajabta mana azumtarsa. Duk wanda kuma yake inkarin wajibcin azumtar watan Ramadana har yake ganin cewa ba dole ba ne, wannan tabbas kafiri ne shi, ya fita daga addinin musulunci. Allah kare mu. Ya kasance mai karyata Allah madaukakin sarki ne da manzansa da haduwan malamai, domin Ubangiji da kansa yake kiranmu cewa ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta maku yin azumi kamar yadda aka wajabta yin azumin nan ga waɗanda suka gabace ku. Menene dalilin da hikimar wajabta azumin? Allah madaukakin sarki ce domin ku sami tsoron Allah. Ku kiyaye azuminku, ku kiyaye azuminku, ya ku yanwa masu girma. Daga yanzu dukkanin wani abun da zai sa azumin mutum ya samu tasgaro, mutum ya yi watsi da su, ya yi nisa daga gare su, domin azumin nan yana kara kusantar da bawa ga Ubangijinsa, yana kuma sanya bawa ya kara samun lada mai yawa. Domin azumin, ladan mai azumi, ladan mai azumi ba kamar ladan shauran ayyukan musulmi ba ne ba. Ladan mai azumi ba kamar ladan mai sallah ba ne ba. A'a, azumin nan Allah madaukakin sarki ya keɓanta shi ga kansa shi kadai, ya kuma ɗauki ragamar sakawa mai azumin da kansa, ba a iya kididdige shi. Shi Allah ne ya bar wa kansa sanin ladan mai azumi. Ibada ce guda biyu da babu wanda yake sanin ladan masu shi sai Allah shi kadai. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum mene? Allah kadai Ya san ladan masu haƙuri, kamar yadda a cikin wannan hadisin shi kadai ya san ladan mai azumi. A wannan hadisin alkudusi da Allah madaukakin sarki yake tabbatar mana da cewa kowane aikin dan adam da yake yi, ladansa nasa ne, zai kuma iya kididdige shi. Ga irin misalin da Allah ya kawo, ya ce alhassanatu bi ashri amsalha, kamar yadda ya gaya mana cikin Suratul An'am, man ja'a bil hasanati fame falahu ashru me amsalha. In ka ce la ilaha illallah, za a baka lada 10. In kai 100, ladanka za ka iya kididdige, ka yi lissafi a hakan, a hakan, a hakan. Misali, har a ringa lillinkawa mutum ladar ya kai 700. Amma ban da azumi, Allah madaukakin sarki ya ce azumin nasa ne, ya danganta ibadar azumi gare shi, shi Allah madaukakin sarki, fa innahu li wa ana ajazi bihi, azumin nawa ne, ni ne kuma mai sakawa mai azumin, domin mai azumin nan innahu taraka shahawatahu, ya bar shahawarsa, ababen da yake jin ci, ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, don wa? Min ajali, don ni, in ji Allah madaukakin sarki. Sai ya kara ya ce, me kuke cewa, ba dai wari ba, odo, me kuke ce masa da Hausa? Eh, ba shi mene? To kun da fahimci abin da nake son fada ko? Da ke fitowa daga bakin mai azumi, Allah madaukakin sarki ya ce ya fi soyuwa a ga Allah madaukakin sarki a kan menene? Wato kanshin tularin almisk, musamman can an jima bayan la'asar har zuwa fadawar rana. Wannan abin da ke fitowa, bashin da ke fitowa daga bakin mai azumin, Allah ya fi son sa. To abin da Allah ya fi so, kai kuma me ya kamata ka yi a lokacin? Dage kana roƙonsa, tun da gashi ya ce maka ya fi son warin na ko bashin nan da ke fitowa, kai kuma sai ka dage da yin addu'a har a dace. Allah ya amsa mana addu'o'inmu. Da haka ya koyawa masu girma, na mana bushara da gabatowar wannan lokacin mai tsada da ni'imar nan babba. Ku kiyaye wannan lokacin mai zowa, ku karawa Allah madaukakin sarki godiya da ya shara'anta muku yin azumi don ku kara samun kusanci gare shi, ya kuma muku sakayya da babu wani da ke sanin yawan abin da bawa ke samu sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Ku sani ya ku ƴan masu girma da cewa azumin ba wai kawai mutum ya bar ababen shahawansa ne ba, ababen da cikinsa ke da shahawarsu ko farjinsa ke da shahawarsu ne kawai shine ake nufi da azumin ba. A'a, a hade da wannan shine cewa mutum ya yi watsi da dukkanin ababen da Allah ya haramta masa na daga gani, abin da zai kalla na haramun, da zancen da zai yi na haramun, da shauraron ababen da ne suke na haramun, su ma fa a hade suke ga wannan lokaci ne mutum yake azumi. Amma mutum ya bar abin sha, ya bar abinci, ya kaza ya kaza, amma in ya tashi kallo, ababen da suke na haramun ne yake kallo, kamar yadda a can hutubar take gaya mana, wasu a handset ɗin nan ka ga mutum ya fara kalle-kalle ko a cikin dakinsa, a kan gadonsa, yana ta kalle-kalle, ya shiga wannan, ya shiga wancan, ya buɗe wannan, ya shiga YouTube. An gane ai, haka dukkanin tarkace dai na shiririta mafiya yawa ga suna cikin YouTube. Wani kuma ya kunna TV, in ya fara kallo tun da safe har yamma yana kallon ball. In ka tambaye shi labari wace sura, aya kaza, wace sura yake, bai sani ba. Amma Ronaldo wani club zai tafi yanzu in ya bar Al-Nassr, ko ba Al-Nassr yake ba?
Ku gaya mun. Shi zai baka labari. Idan ka tambaye shi Ademola wane ne, wane ne Ademola, da ya bar ina ya tafi ina, me sunan club ɗin shi, zai baka labari tiriyan tiriyan. Amma ka tambaye shi wata aya, ka ce a wace sura ne, ba zai iya baka ba. Da haka abin da za ka kalla ya zamana abin da shari'a ta yarda da shi, ga Kur'ani nan kana kara karantawa, kana kara jin daɗi, kana abin yana kara zo maka kamar sabo. A kowane lokaci mutum ya buɗe Kur'ani, sai ka ga kamar baka yi karatu, baka taba karanta nan wajen ba. Haka Kur'ani yake. Haka nan kalaman, kaga akwai dandali na hira, in aka je wajen aka fara hira, awa 1, awa 2, a kawo wannan, a kawo wancan, a zubo wannan, a zubo wancan. Waɗansu lokutan ma da ranan da daren haka za a dinga yin hirarraki na shiririta, a yi da wannan, a kawo labarin wannan, in har haka za a buɗe a kawo ƙarshe, ana yi da wani giba. Wani kuma ya manta cewa yana cikin watan azumi ne, yana ta anamimanci, ya kwasa daga nan ya kai can, ya kwasa daga can ya kawo nan. Shi yasa Laraba suke da karin maganan cewa wa man nakala ilaika faqad nakala anka. Kiyaye duk wanda zai kwaso ya kawo maka, don tabbas ya kwasa daga gare ka zai kai can. Duk wanda zai kwaso ya kawo, to in ya kawo maka in nan naka in kuma zai kwasa ya kai ina? Ya kai can. Da haka duk mai sauraron duk abin da za a kawo masa, ya kwanda sanin cewa shi ma daga gare shi an kwasa za a kai. A watan Ramadana hakan wasu haka za ka gansu da wani wasu abubuwa a cikin kunnuwansu, ka ce kamar tilawan Kur'ani ne, amma irin wake-wake ake sauraro. Ya sa wani abu a kunne irin earpiece ɗin nan, wai shi dai bai damu kowa ba, shi dai yana nan don ya sami natsuwa. Shi yasa a cikin hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito daga Abu Huraira, manzo Allah sallallahu yake cewa duk wanda bai bar zantuttuka na kage ba, na karya ba, da aiki da su, da yin aiki na wauta, babu Allah ba shi da buƙata da barin da ya yi na ci da sha. Allah bai da buƙatar wannan. Idan har mutum ba zai iya kame bakinsa ba, ba zai iya kame harshensa ba daga giba, daga annamimanci, daga soke-soke, daga ba ruwan Allah da barinsa da ya yi ga ci da kuma sha. Allah ya kiyaye mu. Da haka ya ku uwa, mu kare ganinmu daga kallon ababen da suke na haramun ne, mu kare harshenmu daga zantuttuka marasa ma'ana na wauta, mu kare kunnuwanmu daga jin ababen da suke na haramun ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare yake cewa nawa nawa za ka samu mai azumi, rabon azuminsa kawai da yake da shi shine yunwan da kishirwan da yake da shi, amma ba lada. Don me? Ya kasa nutsuwa da kasa zama ya yi abin da ya dace ga watan a cikin watan Ramadana ko ga yin mai azumi. Nawa nawa za ka sami mai tsayuwan dare ko a Ramadana ko a wajen Ramadana, amma ba shi da wani rabo daga tsayuwan nan da yake yi sai aikin banza, tsayuwan banza. Domin yana gama sallah yana fita waje, sallan nan da ya haka zai sa hannu shi da kansa ya rushe su. Kaga wani masallaci kake zuwa tahajjud ne, kai limamin nan da yake jan sallan, ka gani daga nan ya fara ɗauko hanyar rushe mai sallan da yi a jiya. Da haka ya koyan uwa, watan Ramadana ga yana ya gabato, kowannen mu daga yanzu mu fara kimsawa da wa watan Ramadana tattali, kada ya zamana a maimakin mu ci moriyan watan Ramadana a ce kawai watan ne dai mun shiga mun fita ba tare da wani abu ba. Allah ya kare mu daga haka. Ya ku ƴan uwa masu girma, Watan Ramadana na kamawa ne da ganin jaririyar watan Ramadana. Idan har a kwana ta 29 ga watan Sha'aban, ranar Talata kenan, sai a fara duba ga jaririyar watan Ramadana. In har ba a gani ba, babu inda kuma ya tabbata cewa gashi nan ko a waje kaza ko a waje kaza an gani, to sai a cikasa kirgen watan Sha'aban ya kasance guda nawa? 30. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: sumu li ru'yatihi, ku ɗauki azumi a yayin da aka ga jaririyar watan Ramadana, wa aftiru li ru'yatihi, haka nan ma ku ijiye azumin a yayin da aka ga jaririyar watan Shawwal. Idan har kuma ya zamana amma an kare ku daga ganinsa, fa akmilu iddata Sha'bana 30. Ya ku yan uwa masu girma, ku sani, ku kasance tare da jama'a. Ganin watan nan da ake cewa, ba kowa ne ake cewa sai ya gani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari ake bashi har ya gama azuminsa gaba ɗaya, sai dai a zo a bashi labari, wani ya zo gaban shi ce na ga wata, shi kuma ya tabbatar wani nan eh haka ne, sai ya ce a sanar kawai da azumi. Haka nan ma wajen ijiyewa. A yau in ka ce sai ka gani, menene za ka ce ma makaho? Fa shahida minkum mene? Allah madaukakin sarki cikin hikimansa bai kawo zancen gani ba, ya ce faman shahida minkum mene ash-shahr falyasumhu. Mai yiwa kai in ne ka gani ko an gane maka ne, matuƙar dai shugaba ya amince da ganin aka sanar, to mu kasance tare da jama'a. Kada mu yi wariya, mu ce banda mu, ai sai mun gani kuru-kuru muke farawa. To wani gwaninta kai? Ba gwaninta, domin wanda aka ce ka yi koyi da shi, shi ma labari ake ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana azumi ne. To ina gan shi ma kamar ustazu ustazu. Me sunan?
Jonathan.
Ba ka jin Hausa?
Ina ji.
Ka kana ji ko? Eh, to kamar yi mai ta abin da zan faɗa yanzu. Ashhadu.
Ashhadu.
Alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah
Ma'anan kalmar nan da kai yanzu da fadarsa, ka zama musulmi iri na yanzu da irin mu nan gabaki ɗaya, mu da kai yanzu babu bambanci. Ma'anarsa kuma ka shaida babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah da ya halice ka, ya halice ni, ya halice mu gabaki ɗaya. Sannan kuma ka shaida Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma bawansa ne. Wannan shine ma'anar. Kuma daga fadar ka zama musulmi. Me sunanka a da?
Jonathan.
Jonathan. To wani suna ka fi sha'awa daga cikin sunayen musulman?
Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi. Da haka daga yau sunanka wa? Sunanka wa? Muhammad. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kai da mu gabaki ɗaya kan wannan tsari nasa na addinin musulunci. To sai ka je yanzu sa koya maka shawar abubuwa ne. Ana azumi ne ranar da gama gari gabaki da ake azumi, kuma ana ijiyewa ne ranar da kowa da kowa yake ijiyewa. Azumi baya inganta sai da niyya. Niyyan nan ba shari'anta cewa dole sai mutum ya je yana ta kikikaka wajen yin lafazi da shi ba. Don in ka je mafiya yawan kayyuka yanzu haka zaka ga kowa ya je yana ta koyayya da zai ɗauki niyya. Allahumma inni nawaitu, Allahumma inni nawaitu, Allahumma inni, ba gaba ba baya. Sai a jana ta wahalar da bayan Allah tsofaffi, abin ya musu nauyi. Niyyan aikin zuci ne, niyyan aikin zuci ne. Ka kwanda cewa gobe zan tashi da azumin watan Ramadana. Shi yasa malamai suka ce in dai ma ka tashi ka ci sahur, Don me ka ci sahur? Don ka yi yawo? Don azumi. Azumin me? Ramadana niyya ya kullu. Azumi baya wajaba akan matafiyi, kamar yadda ba wajibi ba ne akan mara lafiya, wanda in har ya ce zai ɗau azumi zai kara tsananta masa ainihin ciwon da yake cikinsa. Amma bayan an gama watan Ramadana, wannan sai ya ramo, ya yi ramako azumin da ya bari a cikin watan Ramadana. Allah madaukakin sarki da kansa ne ya mana wannan saukin: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Hakan ma mace mai ɗauke da ciki ko mai shayarwa, wacce take tsoron abin da ke cikin cikinta ko ga kanta ita kanta, to ita ma an ijiye, an ba su damar su mafi ijiye azumi su ci har sai lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya, daga nan kuma su yi ramako. Ya ku yan uwa masu girma, musamman a ranakun farko ga watan Ramadana, sai ka ga mutum kawai bai saba ba, ga zafin rana, ga pure water suna yawace yawace, sai ya manta cewa yana azumi. Pure water, pure water, sai ya ce zo, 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 kawai sai ya fara, kafin ya tuna ya gama guda biyu. Yana faruwa, kafin ya gama ya tuna cewa yana azumi, ya gama guda biyu. Ce, a'a, ashe na azumi. Azuminka na nan, ba wani abu kuma da ke kanka na ramako, amma kar ka kara sha, kar ka kara ci har sai rana ta faɗi. Wannan sauƙi ne. Mustahabi ne ga mai azumi ya jinkirta sahur, ya gaggauta buɗe baki, ya yawaita yin addu'a a yayin da cikin yake azumi da kuma musamman lokacin da yake shan ruwa. Ga mai azumi mustahabbi ne ya yawaita ambaton Allah da yawaita karatun Alkur'ani mai girma. Sanya ma kanka program, izibi nawa za ka karanta a rana. Mustahabi ne ga mai azumi ya ringa wato rige-rige zuwa ga masallaci don yin sallah cikin jami'i. Abin takaici a sami mai azumi baya damuwa da sallah, kenan ko azumin ma ba ruwan Allah madaukakin sarki da shi. Matukar mutum zai yi watsi da sallah, to azumin ma oho. Yawan zama a masallaci, sanya ma kanka program: in na zo tun sallah azahar, ba zan koma gida ba sai na yi magariba, na sha ruwa a masallaci kafin na koma gida. Haka nan kuma yawan bayarwa, yawan sadakoki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan kyauta ne, amma a yayin da aka ce watan Ramadana ya kama, kyautan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana lillinka su. Haka nan ciyar da masu azumi da shauran ayyuka na biyayya. Ya ku ƴan uwa masu girma, kamar yadda na faɗa da farko, ga watan Ramadana nan gadan-gadan ya tunkaro mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu koshin lafiya, ya kuma sanya mu cikin waɗanda za su azumci watan Ramadana. In mun yi kuma, Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Ciyar da masu azumi, muna kara kwadaitar da mu cewa kowa ya ba da gudunmawarsa. Kofofinmu a buɗe suke da sama, filolin na sama da kofofin ma za ka ga an mammanna account details inda za ka sa gudunmawarka na wannan azumin watan Ramadana na ciyar da masu azumi da kuma sauran ayyuka na tafsiri. Daga ciki, in kana gani za ka sayo kati ne na wuta, musamman akwai na wutan na yau da kullum, akwai na wutan AC. Saka, akwai lambobin za a iya baka ka sayo a saka. Ga generators nan, duk wani abu wanda zai kawo tasgaro ga abubuwan da ake gudanarwa a nan masallacin, an tanade su da ba za a samu cikas ba. Ka sayo diesel drum drum, ka ce gashi a zuba a cikin generators inda muke da su, don lokacin tafsiri kada a sami matsala wajen gudanar da waɗannan abubuwan. Nauyin kake so ka ɗauka na yada tafsirin da za a gudanar a wannan masallacin, duk wannan an riga an estimate in kowannensu. Allah madaukakin sarki ya ba da ikon yi.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.
الله.